Ne a wurinka ba zai taɓa maka yawa ba. Komin aukin shi, yo da za a kwashe kaso 10 cikin wannan abun da kai son zuciya a ciki a ba ma wani mare son zuciya, sai ya zamana silan arzikin shi kenan. Amma kai da son zuciya maka yawa, kullum gani kake ai baka kai ba. To dan Allah dan Annabi, ina fatan, ko in ce dan Allah mu taimaka mu ma kanmu faɗa, iyaye mu ma 'ya'ya, ai ma 'yan uwan mu faɗa, ai mana faɗa. Mata ki ma mijinki faɗa, miji ma ya ma matanta faɗa, ya ma matansa faɗa. Bayan haka, son zuciya fa yana faɗawa har gidan aure, ba wai tarayya ba, yana faɗawa gidan aure. In ya faɗa, ƙila kin je kin ga ƙawarki da abu kaza baki da shi, kin zo kin takura ma ɗan bawan Allah, kin takura ma yaron mutane, sai ke a dan dole sai an miki abun wane kaza. Mun ba fa da kai, in ba fa ka da gashin wane, kar ka ce zaka kitson wane. In arzikin shi bai kai nan ba, koko salarin da yake samu bai kai nan ba, koko kuɗin da yake samu a kasuwancin shi bai kai nan ba, ai sai ya fara tunanin yaya zai yi irin takuran kike mishi, yaya zai yi dan ya burge ki, dan ya miki. To kin ga inda za a fara samun matsalan kenan. Ke kuma kin nuna son zuciyanki akan koma menene nan a je a yi, ke dai kawai kina son abu kaza. Haka kuma ɓangaren maza, a irin nashi son zuciyan, yanzu zamani ya kai da zaka ga mata suna zuwa ana musu su wani kalan surgery, a canza kalan halitta dan dai kawai dan mutum ɗaya, wanda kuma shi fa ya zama miki dole. Ko in kika je kika mutu, ba lallai a wata 3 ba zai ƙara aure, zai je ya auro wata. Kin je kin kwaile skin ɗinki sabida shi a haka da zaki je ki lalace, ko skin ɗin ya je ya ƙone, zai je ya auro ta saboda shi zuciyan shi yake so, ba ke ba. To dan Allah dan Annabi, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara dan Allah. Haka kuma matasa, ubangidan nan naka wanda zai saka ka je ka yi ɓarna, ko in an zo wuri ya ce ku je ku watsar da mutanen wuri kaza, ko wannan ubangidan mai zuwa ya sai maka abin shaye-shaye, ba wai son ka yake yi ba. Yana da nashi wani abun da yasa yake jan ka a jiki, wanda idan ka gama mishi amfani zai kwashe ka a zubar da kai. Ko yau a ce idan an zo an ce gashi can an kashe ka, shi fa ba a kashe komai ba, kamar an kashe sauro ne nan, sabida ba wani nashi aka kashe ba, to ba zai dame shi ba. Yanda ka zo haka wani zai zo, yanda ka mutu in ka wuce ko in ka bar shi haka wani zai zo. Abin da yake ɗauka kenan, kuɗin hannun shi, abin ɗan canji ne ya kawo ka, kuma lokacin ka yayi ka tafi, ba nashi aka taɓa ba, to ba zai dame shi ba. To da fatan wannan maganan namu ne yayi muku amfani, kuma zan so a ce ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu, ko in ce ku biyo mu comment section, ku biyo mu comment section, ku yi mana ku biyo mu comment. Zan so a ce kuna biyo mu comment section, muna jin ra'ayinku akan wannan muhawara tamu ta yau da kuma tattaunawan da muka yi. Ko zan so a ce kun biyo mu, ko kun kirawo waya kun ba mu naku gudunmuwa ko ƙarin bayani, ko in akwai wani ɓangare da aka sami matsala, ku yi mana gyara, domin da bazar ku muke rawa kuma farin cikin ku muke so, kuma muna hakan ne nan don dukkan mu mu amfana gaba ɗaya. Na gode. Kamar dai yadda na gaya muku, sunana Abida Adam, kuma in wannan karo naka na farko, zan so kai mana liking, kai subscribing and kuma kai mana like, ka danna alaman ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu zai dinga iso maka. Na gode.